Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce ƙawarta ce take tambaya, take cewa ƙawarta ce sun yi aure da mijinta kusan shekara 5 ba su samu haihuwa ba.
Na'am.
To kuma suna son junansu sosai haka. Irin surukan suna cewa ya rabu da ita, suna tunanin ita ce take da matsala.
Uban iyayen mijin?
Iyayen mijin ba.
Na'am.
Suke cewa ya rabu da ita. To kuma kawai dai sai ta yanke shawara ita yarinyar.
Na'am.
Sai suke alaƙa da ƙanin mijin.
Inna lillahi wa inna me?
Suke alaƙar aure da ƙanin mijin har suka sami yara. Ba ma ɗaya ba, har biyu, ba ma shekaru suka ɗauka suna alaƙar auren. Suka sami haihuwa ɗaya ɗaya ɗa biyu.
Inna lillahi.
To abin da ya faru sai shi ma ƙanin mijin ya zo ya yi aure.
Eh.
To da ya aure shi ma kusan shekara 6 bai samu haihuwa ba.
A'a. Kaji.
To sai ya dawo ya ce mata to fa shi gaskiya tun da bai samu haihuwa ba zai ɗebi 'ya'yan shi guda biyu.
Allahu akbar.
To shine rigima ta kaure, ba a dai yanzu ba a tona ba, ba su tona ba. Shine take tunanin wai ita ce za ta ci gaba da riƙe 'ya'yan ko kuma shine za ta haƙura ta bashi ne. Wa ya kamata ya riƙe 'ya'yan, sannan kuma ya za ta yi ta tuba, ya za ta yi ta nemi gafarar Allah.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wato duk wanda yake sauraron mutane a ƙasar nan wato yana jin fatawa, wata ran sai an yi wa mutum fatawar da za ta buga mai hankali. Mace tana tare da mijinta shekara nawa?
5.
Shekara 5 ba a samu haihuwa ba. Iyaye suka ce sai an sake ta a sallame ta, ana takura mata. Da ta rabu da wannan mijin kawai sai ta kulla alaka da kanin miji yana kwanciya da ita har aka samu yaya biyu. Kai kanin miji kai ma ka zo kai aure, Allah ya jarrabe shi da abin da ya jarrabi yayansa. Allah ya buga muku aya, Allah ya bayyana muku, Allah ya muku wa'azi. Ya izukumullahu an ta'udu limithlihi abadan. Allah ya hana shi ma kanin mijin haihuwa. Ka duba wani sinariyo, wani abu mamaki. Wai sai ya dawo yana neman ‘ya'yansa na haram a can ko? A dawo masa da su da shi ma bai san ba kunya ba tsoron Allah. To bari mu ɗauki abun gaba gaba. Na farko iyaye, dan girman Allah ku daina zuwa kuna azazzalan matan ‘ya'yanku da ba su samu haihuwa ba. Iyaye da ku nake, iyaye ku ji tsoron Allah, ku daina zuwa kuna azazzalan matan ‘ya'yanku da ba su samu haihuwa ba. Ku daina, bai da kyau. Haihuwa Allah ke bayarwa. Ya habu liman ya sha'u inasa wa ya habu liman ya sha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ne ya ga dama, ya ga dama ya ba wa mutum ‘ya'ya mata, in ya ga dama ya ba wa mutum ‘ya'ya maza, in ya ga dama ya haɗa wa mutum au yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma ya bashi aqimi. Yanzu wannan wanda kake fata akai ai aqimi ne, baya haihuwa. Wa ya ɗora masa? Allah. Ba laifin matar bane. Dan me yasa za ku ce sai an sake mata, an sallame ta, an kore ta? Dan me yasa, da wani dalili za ku ce sai an sake ta, an sallame ta, ku kashe mata aure da zalunci? To gashi abin da kuka yi yau ya jawo ta yi zina har an samu 'ya'ya shegu guda biyu ta dalilin laifin da kuka yi. Ni a wuri na a fahimta ta nan malam, kafin Allah ya azaba wa wannan yarinya da wannan yaron, sai ya yi azaba wa wannan iyayen. Da haka mu ne muku wa'azi, ku ji tsoron Allah iyaye. Abu na biyu, ke ku wannan baiwa Allah mai wannan taɓargaza, sunanki ‘yar taɓargaza. Ke ku me ya kai ki da wannan barna? Ke ku wannan wace irin soyayya kike wannan miji har ta kai ga za ki iya zuwa ki zina a gidan shi dan ki zo ki samu ‘ya'ya? Ka san me ta yi? Dan ta faranta wa iyayen ne. Kuma yanzu haka ba mamaki za ga iyayen sun haka ta faɗa ko ta samu karɓuwa, amma ba sani ba 'ya'yan banza ne aka tara. Da haka hukuncin ki mazinaciya, hukuncin ƙanin mijinki mazinaci. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi.
In ba ku taɓa yin aure ba aka same ku ai muku tsumagiya biyar. In ku kin taɓa aure, hukuncin ki a jefe ki, a kashe ki. Kin shiga uku, kin bonu, in ji Fulani. A woni a semti, kin ji kunya, in ji Fulɓe. Ki je ki zina da ƙanin mijinki don ki samu 'ya'ya kuma a liƙa wa mijinki. Bawan Allah miskini, shi kuma yana ce yana ta hidima da yayan da ba nashi ba. To kuma wai daga baya wai shi ma ƙanin mijin da ya je ya aure, shi ma ɗebi wannan shekarun bai samu yaya ba, wai sai ya dawo. Yanzu ke yanzu wannan bai ishe ki wa'azi ba? Bai ishe ku ku gane cewa barna kuka yi ba? Ka duba malam, tare da matar banza ya haihu, to rabansa na haihuwar halal ɗin ne ya je zubar da su a can. Da haka Allah ya ƙwace, ya kafa mai uzuri, ya kafa mai hujja a matarsa ta halal, ya hana shi haihuwar. Wannan yaya ai ba nasa ba ne na shari'a da zai zo ya ce zai karɓe su. 'Ya'yan zina ne, ba 'ya'yan shari'a ba ne, 'ya'yan zina ne waɗannan 'ya'ya. Wa ya kamata ya ci gaba da riƙe 'ya'ya? Ke ya kamata ki ci gaba da riƙe 'ya'yanki. Ke kam ai duk inda za a je ai daga jikinki suka fito. Kuma a shari'a wannan inda za a danganta ɗan, to alwaladu lil firash wa lil ahir al hajar. Ɗan na shimfiɗa ne, na wancan iyayen nasa ne. Kawai dai ta bayyana zina aka yi, amma inda za a zo ba ta fashe ba, ba ta bayyana ba, a bar magana kawai 'ya'yan shi wannan mutumi ne, yayan shi a saninsa. Amma ke kuwa munafukar Allah, kin saba wa Allah, ki tuba da ke da wannan mazinaci marasa tsoron Allah, ba za mu muku da wasa ba. Wato akram kallahu, bari in gaya ma wata fatawa da wata da aka taɓa yi mu a jihar Kaduna a gidan wani rediyo makamancin wannan. Mace ce ta yi aure. Al'ummar duniya ya kamata ku ji ku gane cewa yau ga irin bala'in da al'ummar mu suka fada. Mace malam ta yi aure, da ta auri wannan mutum, ashe dan secret society ne, matsafi ne. Tsafinsa ya nuna masa kar ya ya kwanta da wannan matar, amma fa akwai kuɗi. Tsafin ya nuna masa matarsa ta halal kar ya kwanta a shimfiɗa da ita, amma matar banza in yi sha'awa ya je ya biya buƙatarsa da matar banza. Wannan mata ta ce malam ba inda ba su je ba a duniya, ta inda zai tafi da ita, amma fa a hotel ɗin sun je ɗakinta daban nashi daban. Za su yi wasanni da komai da komai, zai riƙe hannunta a matsayinta ita matar shi, amma wallahi bai kwanciya da ita. Da ta matsu ta matsu ta matsu, ya ce kina son zama da ni? Ta ce ba ta so ta rabu da shi. Sai ya kira ƙaninsa, ɗan uwansa ƙaninsa, ya ce kai ka zo ka rinka kwanciya da wanci. Hakan aka yi, ƙanin ya zo ya yi ta kwanciya da ita kuma ya yi ta mata ciki, suka yi ta tara yaya. Shi kuma ka san me ya fashe? Lokacin da mutumin ya mutu ne an zo za a yi rabon gado, sai ake tambaya za su ci gado ko ba za su ci gado ba. Yau za su ci gado ba yayan shi ba. Allah shirye ku, Allah ba ku ikon gyarawa.